Wato muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wato yau Alhamis 26 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yau shine daidai da ainihin 12 ga watan Januwari, wato miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2016. To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a cikin wannan wato ainihin masallaci na Sa'adatul Abadiyya, masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yau 16 na yau 15 ga wata na to yau 15 na na musulunci 26, sannan kuma wato ainihin watan Januwari yau 15 ga wata. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yanda muka taru ana Allah ya haɗa mu a cikin gidan aljanna firdausi. Sannan kuma Allah muke roƙo ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. To mun taru ne a wannan masallaci mai albarka domin ainihin gabatar da wa'azi wato akan wani muhimmin maudu'i mai suna wato birrul walidain, wato biyayya ga iyaye. Wanda shi biyayya ga iyaye wani wato ibada ne wanda ya zama wajibi ga kowa ya gudanar da shi. Saboda me yasa? Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya haɗa wato magana akan bauta masa da kuma maganan biyayya ga iyaye. Wato sai malam ya ce me ake nufi da birrul walidain? Ya ce birrul walidain huwa ta'atuhuma ala kullu amri hulwin aw murri. Wato biyayya ga iyaye, da'a ga iyaye shine ka musu biyayya a cikin dukkan al'amura wanda yake ko dai al'amuran jin al'amura, al'amari mai daɗi ko kuma mara daɗi. Amma sai ya kawo sharaɗi ya ce illa ma fi isyanin Rahman, sai dai idan ba saba wa Allah a ciki. Duk abin da suka umarce ka ka aikata. Wato kafin mu shiga ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai wanda suke tabbatar da haka. Wato biyayya ga iyaye, ‘yan uwa, akwai wata magana da masu hikima suka ce, duk wanda ya ga yana fama da abubuwa guda uku a rayuwar shi, yana fama da matsaloli guda uku suna damun shi, to ya bincika abubuwa guda uku baya yin su da kyau. Aka ce na farko, idan kaga kana yawan saba ma Allah ba tare da ka shiga damuwa ba. Misali, ai za ga wani ya saba yana zunubi amma zai zo yana ba da labari. Masalan wani zai zo ya ce yayi kaza, yayi kaza, yayi fasikanci da mutane kaza, yayi kaza, yayi kaza, ba tare da ya ji komai ba. To aka ce ya bincika tsakanin shi da Allah, sallar shi na amsuwa? Domin madaukakin sarki yana ce mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana hani ga alfasha da kuma mummunan abu da abin ki. Kun ga na farko kenan. Na biyu kuma, idan mutum ya ga ko da yaushe yana fama da kuncin rayuwa, zai zauna ya rasa abin da ke mai daɗi, ya ji zuciyar shi ba daɗi, ya ji ko da yaushe ya rasa sukuni, aka ce to ya bincika tsakanin shi da karatun Alkur'ani da zikirin Allah. In dai baka zikirin Allah, to Allah zai sanya ma wato ainihin kunci a rayuwa. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanu fa huwa lahu qarin. Wato duk wanda ya bar zikirin Allah, baya zikirin Allah, to za a sanya shaytani ya zama ƙarine shi. Sannan Allah ya gaya mana ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wato ku saurara, da zikirin Allah zukata suke samun wato natsuwa. To kun ji dama cin kana fama da abubuwa guda uku, ka bincika abubuwa guda uku. Na farko, in kana fama da baka damuwa in ka aikata zunubi, kana jin kawai kai ba ma komai, to ka bincika tsakaninka, sallar kana amsuwa? Na biyu, idan kuma ka ji kana fama da wato ainihin kuncin rayuwa, ka bincika tsakaninka da zikirin Allah, ka bincika tsakaninka da karatun Alkur'ani. Wani malami yana cewa faqra alqur'ana fa innahu tanju min alhammi wal ghammi. Ku dinga yawan karanta Alkur'ani domin za ku Za ku samu wato ainihin waraka daga damuwa, waraka daga ainihin wani matsala. To sai na uku kuma aka ce duk wanda ya ga duk ko kasuwanci kake yi, in kana kasuwanci duk abin da ka taɓa ya lalace. Misali, a gurin aiki kana yi, ana tama mutane promoting, kai kuma ka tsaya inda kake ba ma mai kula ka. Kasuwanci kake yi, ka fara wannan kasuwancin sai kuma ya zo ba ciniki. Ka fara wannan kasuwanci ya zo ba ciniki. Duk abin da ka taɓa asara na ta faruwa da kai. Aka ce to ka bincika tsakaninka da iyayenka, kana kyautata musu? In dai baka kyautata ma iyaye, to za ka yi ta ganin jarrabawa daban-daban, jarrabawa kala-kala. Wallahi a yau duk wanda za ga yana shanawa a duniya, duk wanda za ka ga yana samun wato tagomashi na alkhairi daga gurin Allah, wallahi ka bibiya, ya ma iyayen shi biyayya ne sau da kafa. Ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridallahi fi min ridal walidai wa sakhatullahi ala sakhatul walidai. Wato yarda Allah tana ga yardar iyaye ne. In dai iyayenka sun yarda da kai, to da ikon Allah, Allah subhanahu wataala zai yarda da kai. Idan ko iyayenka ba su yarda da kai ba, suna fushi da kai, to tabbas sai ka ga jarrabawa, sai ka ga jarrabawa daban-daban ta inda baka tsammani. Sai ka zo ka iyayenka sun yarda da kai, sannan Allah zai yarda da kai. Wato akwai wata katanga da ake kiranta a Arafi. An tambayi Ibnu Abbas, an tambayi Ibnu Abbas, ayi haƙuri fa, ina jiran alaramma ne kafin in fara kwararo ayoyi ya zo ya fara mana. Wato Ibnu Abbas ya ce an tambaye shi game da ma'anar ainihin Araf. An ce me yasa ake kiran wannan dutse Araf? Sai ce wani dutse ne kaman katanga a tsakanin aljanna da wuta. Wato Arafi ɗin wani dutse ne, ya ce wani dutse ne mai tsawo wato tsakanin aljanna da wuta. Ya ce fi ashjar wal athmar, ya ce nan akwai wato bishiyoyi, sannan kuma akwai 'ya'yan itatuwa. Wannan a Arafi ɗin da ake magana, ai akwai ayan sukutun a cikin Alƙur'ani. Ya ce to fi aqwamun, akwai wasu mutane suna nan a zaune a gurin, su ba su shiga wuta ba kuma ba su shiga aljanna ba, suna kan wannan dutse wanda yake kaman katanga a tsakanin gidan aljanna da wuta. Sai aka ce to me yasa haka? Sai ce saboda akwai wasu matasa wanda suka fita yaƙi ba tare da izinin iyayensu ba. Da suka fita jihadi sai aka kashe su a gurin yaƙi ɗin. Sun je jihadi sai Allah ya ba su shahada, aka kashe su a gurin yaƙi. To ai duk wanda ya mutu a gurin yaƙi ya ɗan aljanna ne in dai ya yi yaƙin saboda Allah ko? To su sun yaƙin ne saboda Allah, amma fa iyayensu ba su yadda ba su yarje musu fita wannan yaƙin ba. Sai suka taka suka je wannan yaƙi. Suna zuwa yaƙin sai suka samu shahada, aka kashe su a gurin yaƙi. To bayan sun mutu sai Allah ya ajiye su a wannan a Arafi ɗin, wato wannan dutsen ko katanga da yake tsakanin aljanna da ainihin wuta. Sai aka ce abin da ya hana su shiga aljanna, abin da ya hana su shiga aljanna wato shine rashin bin umarnin iyayensu da suka ce ba su yadda su je yaƙin ba, suka je. To kuma abin da ya hana su shiga wuta, saboda yaƙin nan da suka yi sun je ne dan Allah, ba sun je ba ne dan riya ko dan a ce sun iya. Sun je dan Allah ne, sai kuma a kashe su. To shine ya hana su kuma su shiga wuta. To a nan Allah zai bar su har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai yi hukunci. Sannan hadisi ya tabbata daga ainihin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito wannan hadisi, ya ce bainama nanu jalasa, bainama kuntu jalisun inda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ana nan wata rana ina zaune a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce faja'a rajulun min al-ansari. To kun ji an ce faja'a rajulun, kun ga an ce rajulun na kira ne ba ma'arifa ba, tunda ba san waye ba. Yace faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo min al-ansar, daga mutanen Madina. Faqala ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, ista'zinni an ughazi ma'ak, ka umarce ni in yi yaƙi tare da kai. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce hal kana ahadun min abwaika hayyun, shin ɗaya daga cikin mau abaika hayyun, shi ɗaya daga cikin iyayenka suna raye? Ya ce na'am. Sai annabi ya ce to ka je Ka kula da iyayenka ɗin nan ya fi ka je wannan jihadin, ka ci zara kan sakali ko kan dagarki ko takobi ka je a yaƙi da kai. Wato ka je ka kula da iyayenka ya fi ka je yaƙin nan. To ana nan kuma sai ga wani bawan Allah shi ma ya zo kwatankwacin irin wannan ruwayan wannan hadisi, sai ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, hal baqiya ma alayya, hal baqiya alayya shay'un min haqqun min huquqil walidayya an ubarri lahuma ba'da mamatihima? Yace, ya manzon Allah, shin wai akwai wani abu da ya rage na haƙƙin iyayena da ya rage min wanda ban yi su ba, gashi sun bar duniya? Sai manzo Allah ya ce, na'am, arba'ati khisal. Manzo Allah ya ce, eh, akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata ka dinga ma iyayenka. Ina fata ana ganewa. Iyayen shi sun rasu, yazo ya ce, ya manzo Allah, iyayena sun rasu, yanzu me ya rage in dinga musu? Akwai wani abu da ya kamata in dinga musu? Sai manzo Allah ya ce, akwai wasu abubuwa guda huɗu da zaka dinga musu. Sai ce, na farko, an tusalli lahum wa tastaghfiru lahum, wato ka dinga yin sallah kana musu addu'a kuma kana nema musu istighfari. Wato in ka ji ana cewa mutum ya gama da iyayen shi lafiya ba, wallahi baka gama da su lafiya ba matuƙar kana raye baka musu addu'a. Hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da bawa ya ma iyayen shi addu'a, yanzu da zaka ce Allah ya ji kan mahaifina ko Allah ya ji kan mahaifiyana, yanzu ba bature akwai banki da ana tura ma kuɗi zaka ji alert ba? To mahaifinka kana cewa Allah ya ji kan mahaifina, zai ji alert a kabari. Kana cewa Allah ya ji kan mahaifiyana, za su ji ladan ta same su a kabari. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ka musu, ka yi sallah, ka musu addu'a, sannan ka nema musu gafara. Sannan na uku, an tasli lahum, an tasli rahima, ka dinga wato sada zumunta ma asdiqai ma tare da abokanansu, misali abokanan iyayenka. In iyayenka ba sa raye, je ka dinga kai musu ziyara, suna cewa Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya musu rahama. Manzo Allah ya ce wannan shi ma yana daga ciki. Sannan sai na uku ya ce ka dinga an tanfizu wa'aduhuma, ka dinga zartar da alƙawuran da suka yi, ko kuma ka dinga zartar da wasiyar da suka yi. Misali mahaifinka ya ce yanzu misali yana da dukiya, zai ce wannan dukiyan da Allah yana so ya gina masallaci a guri kaza, ya riga ya rubuta budget. To kun san yanzu ana samun yara fa wanda wallahi babansa na rasuwa za su ce to wallahi su ba ruwansu, gadon nan ya riga ya ban musu ne, ba su yadda ba a je a gina wani masallaci. To kun ga wannan kenan. Iyaye in ka wato sun rasu sun ƙyale ka, wato ka dinga yi musu addu'a, ka dinga zartan, ka dinga musu sadaka, wannan yana daga cikin wato haƙoƙinsu. To ba tare da daɗewa ba, Ibnu Abbas wato ya rawaito wani hadisi yake cewa salasatu ayatun yuqarinu Allah ba'duhuma ba'da, wato ayoyi guda uku ne Allah ya saukar da su wanda shashin su yana haɗuwa da sashi. Yace idan ɗaya ba, idan akwai ɗaya ba ɗaya bai cika ba. Ibnu Abbas ya jero wa'annan ayoyi. Na farko ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, suratul Ma'ida alam. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul fahzar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فاحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Maɗaukakin sarki ya ce mana wa Allah wa ati'ur rasul. Dama wannan shine Ibn Abbas ya ce ayoyi guda uku wato Allah maɗaukin sarki ya saukar da su, dole in ba ɗaya, in abubuwa guda biyu suke tafiya ba yanda za a yi ɗaya ya tafi sai da ɗaya. Na farko sai ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi ma Allah ɗa'a ko manzan Allah ɗa'a. A yau da za ka ma Allah ɗa'a kuma ka kiwa manzan Allah ɗa'a, wannan zai zama Allah bai ansa ba. A yau da za ka ma ainihin manzan Allah ɗa'a ba kama Allah ɗa'a ba, shi ma bai Allah ba zai ansa ba.
Sai ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul, kuma Allah ta'a kuma ko manzan Allah ta'a. Sannan wahzaru, kuma ku kiyaye dokokin Allah. Fa in tawallaitum, idan kuka kiya, kuka juya baya, kuka juya baya, fa innama ala rasulina balagun mubin. Hakika manzanmu ya isar da sako, wato sako bayyananne. To kun ga wannan na farko kenan, dole wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Sai na biyu kuma wa aqimus salata wa atu zakka, suratul baqara, wa aqimus salata wa atu zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
Barakallahu fi karama. Madaukakin sarki ya ce wato ainihin wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsai da sallah kuma ku ba da zakka, ku tsai da sallah kuma ku ba da zakka. Wato bayan da za a yi kai sallah kuma ka hana zakka, musuluncin ka ya cika. Bayan da za a yi ka ba da zakka ka ƙi yin sallah, nan ma musulunci, ainihin musuluncin ka shi ma ya cika. Shi ne nan sai Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka. Sannan wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar da hannayenku, duk abin da kuka bayar da hannayenku, tajiduhu inda Allah, za ku samu ladan wannan abin da kuka ba da a gurin Allah. In kuka ba da, za ku samu ladan abun na a gurin Allah, domin Allah subhanahu wataala shine masana abin da kuke aikatawa. To kun ga wannan aya ta biyu kenan. Sai aya ta uku da aka ce an saukar da su, wannan abu bai abu guda ɗaya ba zai ba da ma'ana ba sai da guda ɗaya, inda maɗaukin sarki ke cewa anishkur li wa liwalidayka ilayya masir. Arama zai kama na cikin suratul Luqman kenan, wa wasaina al-insana, wa wasaina al-insana
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Jamil. Madaukakin sarki ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Allah madaukakin sarki ya ce mun yi wato ainihin wasiya ga mutum game da iyayensa ya kyautata, wato mahaifiyarsa ta ɗauka nauyin cikinsa, ta ɗauka wato cikinsa, wato ainihin rauni akan rauni. Mu duba inda mata in suka ɗauka juna biyu, akwai wanda ranar da ta ɗauka ciki, wallahi ranar ba za ta iya cin abinci ba, duk abin da ta ci amai take yi. Akwai lokacin da zai kai zama ma ba za ta iya ba, bacci ba za ta iya ba. Wallahi akwai lokacin da za ta yi girki, amma wallahi ba ta iya cin girkin ba. To kun ga wahanan ala wahan, ta ɗauka ciki, wato rauni akan rauni. Sannan wa fisalu fi amain, bayan ta yi haihuwan sai kuma ta yi raino har tsawon shekara 2, ta yi raino har tsawon shekara 2. Wa fisalu fi amain, sai Allah ya ce wa anishkurli, Allah ya ce ku gode min, wali walidayka, sannan kuma ku gode ma iyaye. Ilayyal masir, Allah ya ce a gare ni makoma take. A yau da za ka gode ma Allah amma ka ki gode ma iyaye, Allah ba zai ansa wannan godiyarka ba. Arama ka shiga mana cikin suratul Isra'i inda Allah yake gaya mana qarara wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Dama muna magana ne akan cewa Allah madaukin sarki ya haɗa bautarsa da kuma yi ma iyaye biyayya. In zaka bauta ma Allah ba haka mai iyaye biyayya ba, Allah ba zai amsa ba. Allah ramma mai Allah ya ce a cikin suratul Isra'i wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Jamil.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Barakallahu fik. Madaukakin sarki game da girman wato sha'ani na biyayya ga iyaye, Allah maɗaukin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Kuma Ubangijinka ya hukunta, ya yi hukunci cewa kada ku bauta ma kowa sai shi kadai. Ku bauta ma Allah shi kadai, sannan wabil walidaini ihsana, game da iyaye ku kyautata musu daidai gwargwado, ku kyautata musu asalin kyautatawa. Wabil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma, idan ɗayansu wato ya kai ga tsufa a gare ka, wato ma'ana ka taso ka tarar da mahaifinka a raye amma ya tsufa, au kilahuma, ko kuma dukansu su biyun, misali mahaifiya da mahaifi sun tsufa, sun kai shekarun da ba za su iya wani abu ba, sun tsufa. To wala taqul lahumu uffin, kada ka gaya musu wani kalma na uff, misali kaman ka ce musu tir, ko kuma ka ce musu wato ainihin ka ce musu su ce ma kule ka ce cas. Wato wala tanharhuma, kuma kada ka musu wato ainihin tsawa. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa qawluhuma qawlan karima, wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana magana a cikin girmamawa. Shine nan Ibnu Abbas yake cewa ai kalamun tayyibun hasanun bitta'bid wa taqir wa ta'zim. Yace abin da ake kira qaulan karima shine wato ainihin magana mai daɗi, magana mai kyau a cikin bitta'dib, a cikin ladabi, bitawqir wa ta'zim, da girmamawa da kuma da'a. Wato wala taqul lahumu uffin wala tanharuma wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana wato magana mai kyau. Waqfil lahumu janaha zilli, kai wato ainihin shimfiɗa fuka-fukan tausayi, fuka-fukai na tausayi na rama a gare su. Sannan ka musu addu'a ka ce rabbi rahamuma kama rabbayani sagira, ya Allah, ya Ubangiji, ka yi musu wato ainihin ka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina ɗan ƙarami. Wato kun ga a cikin wannan aya ya kamata mu lura akwai fiƙihu da ya kamata mu lura a nan, wato a gurin cewa iyayenka ka musu wato ainihin magana magana mai kyau. Sannan ko muka haɗa shi da fikihun ayan da yake cewa wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa, ka abokance su, wato ka mu'amalance su a duniya mu'amala mai kyau. Wato ma'ana ko da a ce mahaifinka ba musulmi ba ne, to dole ya zama wajibi ka zama ka girmama shi. Ya zama wajibi a ce ko da mahaifinka ba musulmi ba ne, ga mu'amalan da za ka yi. Alaramma ya inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suka yi mu'amala da ainihin mahaifinsa. Amma dai muna so mu ji sunan mahaifin, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa iz qala Ibrahim li abi azar atattakhidhu asnaman aliha.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Jazakumullahu khair. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin ainihin Annabi Ibrahim, abin da ya faru tsakanin shi da wato ainihin mahaifinsa. Ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifinsa Azara bin Tarukh, wato Azara, atattakhidhu asnaman aliha, shin zaka riƙe wato ainihin gumaka mutum mutumi a matsayin wato alloli abin bauta? Inni areka wa qaumaka fi dhalalin mubin, lalle na ganka kai da mutanenka kuna cikin bata mai bayyananniya. To wannan ai ba rashin kunya ya mai ba. Mu je cikin suratul Maryam Yanda Allah subhanahu wataala yake ce mana: waskur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
To ya isa ka amma barakallahu fik. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin ainihin kissan Annabi Ibrahim game da wato al'amari da ya kasance shi da mahaifinsa, wato Azara da Tarukh. Cewar kurfin kitabi Ibrahim, kuma ka ambata littafin annabi, an ambata Annabi Ibrahim a cikin littafi. Innahu kana siddiqan nabiyya, domin Annabi Ibrahim ya kasance siddiqan, mai gaskiya ne, sannan nabiyan, kuma annabin Allah. In qala li abihi, a lokacin da ya ce ma babansa, ya abati lima ta'budu ma la yasma, ya babana, ya kake bauta ma abin da baya jinka, sannan wala yubsir, kuma baya ganinka, sannan wala yughni anka shay'a, kuma wato ainihin ba zai wadata ka da komai ba barin bauta masa, ba zai rage ka da komai ba. Ya abati, ya mahaifina, nan yana mai magana ne cikin lallashi, wanda yana koya mana idan mahaifinka misali ya yi abin da ba daidai ba, ba tsawa za ka mai ba, za ku yi magana da shi ka fahimtar da shi, sai ko da yana ma faɗa kada ka ɗaga murya a kan shi, ka bari sai ya gama sai ka zo ka ce, baba, ga abin da ya dace, kaza kaza kaza. To kun ga nan yake cewa, ya babana, ya abad lima ta'budu, ya kai mahaifina, me yasa kake bauta ma ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, baya jin ka kuma baya ganin ka, ba zai wadata ka da komai ba barin bauta masa. Ya abat, ya mahaifina, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni, ya babana, hakika wani ilimi ya zo mun wanda bai zo maka ba, fattabi'ni, ka bi ni, ka yadda da ni, ahdika siratan sawiya, domin in shiryar da kai, in nuna ma hanya wato madaidaiciya, in nuna ma hanyar bin Allah. Ya abat, ya mahaifina, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman, ina tsoron wata azaba ta same, ina tsoron wata azaba daga Allah mai rahama ta shafe ka, ya mahaifina. Wa takuna lishaitan waliya, kuma kasance masoyin shaidan. To yana gaya ma baban shi wannan magana a cikin tausayawa, a cikin wato girmamawa. Sai baban ya fusata. Mai baban ya ce mai ne? Qala aragibun.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Na'am. To Annabi Ibrahim yana ta ma mahaifin shi magana, yana mai magana, yana mai nasiha. Sai yake ce ma Annabi Ibrahim, ya ce, a anta ali ala aragibun anta an aliyati ya Ibrahim? Shin kai Annabi Ibrahim kana kyamar wato allolina? Wato malaman nahawu sun yi magana akan aka ce inni argabu fika, in aka ce argabu fika, wato ni ina son ka. Aka ce arghibu anka, ina kyamarka. Kaga in an ta zo akan kalman targhib, kalman ki kenan. Kamar da aka ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Wato in fi ta zo tana nuna na soyayya kenan. In kuma ta zo an, yana nuna da cewa ba wannan abin na ƙi ne, na kyama. To sai Annabi Ibrahim baban shi yake cewa, ala aragibun anta, ya kai Ibrahim, kai kana kyamar Wato ainihin abun bauta na, allolina. Qala aragibun anta an aliyati ya Ibrahim, la in lam tantahi, ko dai ka hannu ka bari ka ƙyale ni, ko dai ka hannu ka bar aibanta allolina, la arjumannaka, ko kuma na sa hoge ko duwatsu a mu jefe ka, in sa in jefe ka, wahajirni maliya, ka ƙaurace min, ka tafi ka ƙyale ni tun muna mubi da kai, tun ina ganin mutuncinka. To Annabi Ibrahim, inda wani ne a zamanin yanzu ya ce, to baba shikenan, a je ai ta yi, ni dai ina gaya ma gaskiya, in baka bi ba wuta zaka shiga. Me ya ce mai? Qala salamun alaik.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
To Annabi Ibrahim bai wata wata ba, bai gaya mai mummunan magana ba, sai ya ce qala salamun alaik, ya ce aminci ya tabbata a gare ka ya baba. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafaran ubangiji na, innahu kana bi hafiya, domin Ubangiji ya kasance a gare ni wato ainihin mai girmamawa ne. Allah na girmama Annabi Ibrahim, ai tunda Allah ya ɗauka Annabi Ibrahim khalila, wa takzallahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim haɗaɗi, wato abin so. To kun ga a cikin istighfarin da Annabi Ibrahim ne ya je yana ta wato ainihin nema ma babansa, sai Allah ya sauka mai da wahayi cewa babanka ba mutumin kirki ba ne, ka ƙyale shi kawai, ba zai tuba ba. Sai aka ce wa ma kana istighfaru Ibrahima illa an mau'idatun wa'adaha.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم
La'awwahum munib. Innahu la'awwahum, inna Ibrahim la'awwahum munib. To shikenan da ai aya ta fito, a magana ya fito. To nan
إن إبراهيم لأواه منيب.
Ai magana ta fito. Anim ne.
شكرا.
To na'am, Allah madauki sarki yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahima, wato Annabi Ibrahim bai zamto yana neman ma mahaifinsa wato gafara Allah ba, illa an mau'idatun, face na wani wa'adi, na wani lokaci, wa'adaha iya, wanda ya alkawari tsakanin shi da Allah zai neman ma wato mahaifinsa. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana a gare shi cewa annahu aduwwullahi tabarra'a min, lalle mahaifin shi makiyin Allah ne, sai ya barranta daga mahaifinsa. Innahu la'awwahun alim ko, wato Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan kuka ne zuwa ga Allah akan yanayin da baban shi ya shiga, sannan kuma halim, mai haƙuri ne. To kun ga nan ya nuna mana tarbiyya da ya kamata mu ɗauka. Za ku ga yanzu matasa muna fama da yanzu da zaran mutum ya aure ya guje iyayen shi kenan. Wani musamman in zai shiga gida, wallahi sai ya leƙa ya duba ya ga kamar zai tsallaka babban titi, in ya ba kowa sai ya ruga ya ajiye matar shi kaza, sai ya je ya gaishe da mahaifiyar shi. Wallahi wannan ba ƙaramin babban haɗari ba ne in dai kana so ka ci gaba a rayuwa. Wato hadisi ya tabbata cikin ainihin Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah yu'akhiru azaban li kulli abdin illa uququl walidain, innaha yu'ajjiluhu Allah fi dunya. Yace lallai Allah yana jinkirta azaba da yawa har zuwa ran tashin kiyama. Allah yana jinkirta yawan azaba masu yawa har zuwa ran tashin alkiyama. To amma sai dai iyaye in ka musu, wallahi tun a duniya sai Allah ya nuna ma. Idan ka sake ka sa mahaifiyarka kuka, wallahi sai Allah ya nuna ma tun a duniya. Sai Allah ya nuna ma tun a duniya. Idan ka fifita matarka akan iyayenka, to wallahi sai Allah ya nuna ma. Bari mu je kissan wani bawan Allah da ake kiran shi Alkarmatu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissa an kawo shi da yawa a cikin littattafai irin su Kitabul Kaba'ir. Muka duba za mu ga ga dogon kissa na an kawo. To wannan Alkamatu din a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan halattan wato majalisosin karatu ne, sannan yana yawan yin sallolin farilla a jam'i.
Yana yawan yin nafilfili, sannan kuma yana yin azumi, yana duk wani abubuwan alkhairi da aka sani. Kawai sai ranan nan bai zo majalisi bai ɗan yi kwana 2 bai zo ba, ko ba wanda ya san halin da ya shiga. Sai matar shi sai ta tura a je a gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lallai Alkamatu mijinta bai da lafiya. Aka je aka gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam cewa bai da lafiya Alkamatu, shi yasa ba a ganin shi kwana 2, gashi kuma yana halin mutuwa. Ai kun ga akwai rashin lafiyan da kana gani dai zaka gane mutum ai ba zai tashi ba ko? Duk da dai Allah kaɗai ya san menene rai. An dama an ce wa yasalunaka anir ruh, malam me aka ce ma?
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na'am, an tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce wa yasalunaka anir ruh. An tambaye manzon Allah game da rai. Kamar yanzu da Allah ko wanda zai ce an ramma ka san da rai yake? Misali mutum ba zai ce rai na ida ba ko? Ko yana hanci ko yana baki ko yana makogaro ko? To an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato ainihin ruhi rai. Sai ce qulur ruhu min amr rabbi. Ka ce lallai al'amarin rai yana ga Ubangiji na. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wato ba a sanar da ku wani ilimi ba sai abu ɗan kaɗan daga ciki. Kisa yan uwa, Allah ya kalubalanta ɗan adam a maganan halittar rai. Yanzu ba turawa suna nan suna yin artificial intelligence ba, suna yin robot, za ga an yi mutum gashi kamar mutum, kai har yaƙi ma robot ana sa sojoji irin na artificial intelligence a yi su, amma ko ba mutane ba ne. To Allah ya kalubalance ɗan adam da ya haɗa rai. Shi yasa za ga ko turawa duk wanda ya mutu sai ga ana shirye-shiryen kai shi makwanci. Rai guda ɗaya ne, in ya fita ba wanda ya sai ya haɗa. Za ga gashi nan suna ta da artificial intelligence, suna haɗa duk wasu robot robot da za su yi duk abin da mutum zai, amma wallahi ba mutum ba ne, ba za su iya haɗa mutum ba ko jini, ko jinin mutum ba za a iya haɗawa ba, sai dai abin da zai ƙara jini. To kun ga nan Alkamatun ɗin ya zo zai mutu, sai aka tura ma manzan Allah cewa gashi nan yana halin mutuwa. Nan da nan sai manzan Allah ya tura sahabbai guda uku, akwai Ammar bin Yasir, akwai Suhaibur Rumi, sannan akwai Bilal ibn Rabah. Su uku aka tura su, aka ce zai su laƙana ma Alkamatu kalmar shahada. Yayin da suka je suka tarar da shi yana kwance, suna ta ƙoƙarin yi mai kalmar shahada, suna ta ƙoƙarin yi mai, amma ya ƙi amsawa, ya ƙi amsa kalmar shahadar nan. Nan da nan sai Bilal ya dawo, sai yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da yake faruwa, Alkamatu ya ƙi amsa kalmar shahada. Sai ya ce hal kana ahadun minan abuwai hayyun, shin ɗaya daga cikin iyayensu ya kasance yana raye? Sai aka ce eh, mahaifiyar shi tana raye. Sai aka ce, sai manzo Allah ya aika Bilal ya ce to ka je gidan mahaifiyar nashi ka ce ko dai ta zo, in ko ba ta iya zuwa ba ni in je in same ta, in ji meye tsakaninta da ɗanta. To nan Bilal yana zuwa ya same ta, sai ta ce ya za a manzo Allah ya tako ya zo gurina, ni ya fi cancanta in je in same shi. Ta ɗauko sandanta tana tafiya a dudduke ta zo. Manzo Allah ya ce wannan yaron ɗanki ne, ki ji tsoron Allah, in kika min ƙarya Allah zai saukar da wahayi akan maganar da kike. Me ya kasance yana yi? Ta ce yana yawan sallah, yana yawan azumi, kuma yana yawan duk wasu abubuwa na alkhairi, sai dai amma ya fifita matar shi a kaina. Manzo Allah ya ce ki yafe mai. Ta ce ba zan yafe mai ba ya manzon Allah, ni na riga na yi fushi da shi, akwai fushi shi a kaina. Manzo Allah ya ce in baki yafe mai ba fa, in ya mutu zai shiga wutar Allah. Bata damu ba saboda ya fifita matar shi akan mahaifiyarsa. To nan da nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka samo itatuwa, ya ce a kona shi kamar yadda ake mabalango, kamar yadda ake masire, a daf a gasa shi ya mutu da ran shi kafin ya je tarar da azabar Allah. Lokacin da ta ga an ɗauko wannan abin, ta ce ya manzo Allah ka shaida da sauran sahabban nan, kuma Allah ya shaida lallai ni na zama mai yadda ga wannan ɗan nawa, na yafe masa. A lokacin kawai sai aka ji alƙa mata yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To bayan ya rasu, manzan Allah ya sa aka haɗa shi, aka mai sallah da likafani, aka je aka kai shi aka birne shi. Ana birne shi, manzan Allah sai ya tsaya yana cewa ya ku taron mutanen Makka da Madina,
Ku ji tsoron Allah. Lallai fushin mahaifiya ya kange harshen Alkamatu da kalmar shahada. To amma mahaifiyarsa ta yafe masa, gashi ya ansa kalmar shahada kuma Allah ya yafe masa. To kun ga yanzu abin da ke faruwa, za ga muna fifita matayen mu akan ƴaƴayen mu. Yanda mahaifiya ta sha wahala, ko wani labari na wani gang leader na barayi da ya zama ya tuba saboda wata mata. Wata rana sun je yin sata, lokacin satan ba irin zamanantar da ita ba, ana irin misali ana riƙe bindigogi ko ana wani abu. Da kawai kana gida sai ga an haura ma katanga, an je kawai an zagaye ka, kuɗi ko kuma a ma zane da wuƙa. To lokacin da wannan gang leader ɗin, shugaban barayi, suka haura suka je gidan wannan mata za su yi sata, gidan wannan mutumin. To shi kuma mutumin gashi ya tsaya ya kura ma matar shi ido, tana naƙuda, tana wash, tana wash, tana kuka, tana shan wahala, tana ciza yatsa. Sai wannan gang leader ɗin na barayi sai ce ma yaran shi, ce, "Ku dakata, kowa ya zauna, yau sai na ga yaya mata suke haihuwa." Ya tausaya ma matar. Da sata ya zo yi, to yanzu amma ya haƙura da satan, yana so ya gaya mata suke shan wahala. Yaran suka zauna kawai matan nan, shi mutumin ma da aka zo mai sata, shi ba mata su yake ba, ya ɗauka agaji suka kawo mai. Tana kuka, tana ciza yatsa, tana wash wash. Ta haihu. Lokacin kun ga asibitota ba su yawa ba. Asibiti a unguwa dai da wuya a wuce ba a samu wani ɗan clinic haka ba misali. To lokacin asibiti yana wahala. To kuma ba kuɗin da za a je asibiti, kuma gashi dare ya yi. Su sun zo mai sata, ban san yanayin da yake ciki ba. Kawai sai suka ga ta haihu, ta sha wahala, ga ta asuma, ga jini ya zuba da yawa, jini ya zuba da yawa. Kawai sai tana haihuwan nan sai bai ai wata wata ba, sai ce ma yaran shi kowa ya koma. Suka fita waje, ya ce musu, "To kowa ya je ya samu aikin yi, daga yau mun tuba." Ashe dama haka mata suke shan wahala, kowa a cikinsu yana da mahaifiya, kowa akwai mahaifiyar shi na raye. Suka ce eh, ce to ku je ku nemi gafaranta. To ashe shi abin da ke faruwa, mahaifiyar shi tsoron shi take ji, dukanta yake yi. Hasali ma in ta je sallama, wallahi kulle ɗaki take tana ɓoye kanta. Kawai sai ranar nan kwatsam ta gan shi ya shigo. Ta tashi ta zabura, ya ce, "Mama, ya haƙuri." Ya fara gaishe da ita, ta burza ido ta ce, "Wai kai ne wane kuwa kake gaishe da ni haka?" Ce, "Wallahi mama ni ne, wallahi na tuba." Ta ce, "Wane kai ne, kai da kake duka na, kana abin nan, kana bata min rai kullum?" Ce, "Wallahi mama na tuba, dan Allah ki yafe min, wallahi na tuba saboda dalilin wata mata da na ga ta sha wahala gurin haihuwar ɗanta, mun je gidan yin ta'adi, sai na ga haihuwanta da ta zo yi ta sha wahala, ashe ke ma kai ka sha wahala da ni, to na tuba, dan Allah ki yafe min." To kun san mahaifiya, sai ta fashe da kuka ta ce ta yafe mai. To nan ko da ta yafe mai, shi wannan bawan Allah bayan sati ɗaya rana ana yi gobe suna, kawai sai ga an yi sallama da shi, shi wannan aka je ma sata ɗin. Shugaban ɓarayin ya je da kuɗi da rago, ya ce mai, "Alhaji, ka gane ni ko?" Ya ce, "Wallahi ban gane ka ba." Ya ce, "Mu ne fa muka shigo gidan nan naka ranan nan sata." Ya ce, "To ai ni ban ma sani ba." Shi ya ɗauka ma agaji suka je mai. Kawai sai ya ce, "Wallahi Allah ya shiryar da mu ta sanadiyan matanka, ga wannan ragon aje a yanka ma abin suna, ga kuma kuɗi aje a amfani da shi." To kun ga wannan ya kamata ya zama ibara a gare mu. In dai iyayenka kana so ka gama da duniya lafiya, kamar da yadda wannan na gaya muku ɗazu, abubuwan kana fama da abubuwa guda uku, ka bincika abubuwa guda uku. Na farko, kana fama da yawan sabon Allah baka damu ba, to ka bincika tsakaninka da sallah. In ka ga na biyu kuma kana shiga cikin wato ainihin damuwa, baka samun walwala, to ka bincika tsakaninka da zikirin Allah da karanta Alkur'ani da istighfari da sauran abubuwa. Na uku kuma ka kana shiga cikin tsananin rayuwa, duk abin da ka taɓa ya rushe, sai ka ji ana cewa an sa min hannu, an min kaza, an min kaza, to ka bincika tsakaninka da iyayenka, kana kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata kamar mun insha Allah ko to insha Allah. To bi kadar ki. Ya. Assalamu alaikum, insha Allah.
التكبير. التكبير. التكبير.